Bayyanan watermark a CapCut ya jawo content creators da dama ba su ji daɗi ba. Hakan ya sa da dama suke exporting bidiyon su tare da watermark, amma ba don son ransu ba. A wannan bidiyo mun kawo muku wani sabon application wanda yake kama da CapCut, kuma za ka yi amfani da shi ba tare da ka yi exporting video da watermark ba. Wannan application mai suna VN yana da kamanceceniya da CapCut, kusan dukkanin tsarin shi iri ɗaya ne da CapCut, amma shi za ka yi exporting video mai resolution mai kyau kuma ba tare da watermark ba. Da farko dai za ka zo ka shiga cikin Play Store a wayarka, sai ka zo ka shiga cikin search. Daga search ɗin nan sai ka rubuta VN, VN. In ka rubuta VN ka danna search, zai fito maka da shi. Wannan shine VN, VN wanda za ka yi downloading akan wayarka domin kana editing ba tare da watermark ba. Shi wannan VN ɗin yana nan ne kamar yadda ka san CapCut, bayi da wani maraba da CapCut. Maraban shi da CapCut ɗan kaɗan ne, wato suna. Shi wancan sunan shi CapCut, shi kuma wannan sunan shi VN. Inda za ka zo ka, to ni saboda na yi installing ɗin shi already, shi ya sa bai sake samun install ba. Amma kai da za ka yi installing ɗin shi yanzu, idan ka shiga install zai sa maka. A ni sai dai da yake na jima da yin installing ɗin shi, kamar yadda kake gani sai yake samun in yi updating ɗin shi. Bayan na gama downloading VN, yanzu ga nan VN akan wayata kamar yadda kuke gani. Na bari mu shiga cikin shi mu gani. Za ka ga cikin shi yanda ka san CapCut, kamar yadda na gaya muku haka cikin shi yake. Ga nan inda za ka zo ka shiga wannan alama na plus ɗin, a nan za ka shiga ka fara aiki. Gashi mun shiga cikin shi, za ka zo ka nan new project, sai ka shiga new project. In ka shiga new project, ga wannan shine kan waya na kenan, inda zan ɗauko bidiyon da zan fara aiki a kan shi. Misali, zan zaɓi wannan bidiyon domin na nuna muku yadda ake ɗauko bidiyon. Sai ka danna wannan wajen. In ka danna shi, ya ɗauko bidiyon kenan. Za ka ga ya nuna maka shi, ga shi nan alaman wanda ya ɗauko a nan wajen kenan. Sai ka zo ka nan ka danna next. Next ɗin nan da ka danna zai buɗo maka shi, gashi na ya buɗo maka shi. In kuna ganin cikin shi, za ku ga yadda kuka san CapCut haka cikin shi yake. Maraban shi da CapCut ɗan kaɗan ne. Wannan a nan za ka yi editing ɗin shi. Ga nan abubuwa mabambanta a cikin shi masu abin burgewa. A nan ne za ka shiga ka sa wa bidiyon ka kala, wato inda aka rubuta filter nan, trim ɗin nan, a nan ne inda za ka yi trimming bidiyon ka da sauransu kamar yadda yake a CapCut. Nan FX ɗin nan, a nan ne za ka shiga ka samu effect waɗanda za ka ɗaura a kan bidiyo naka. A split ɗin nan, nan ne za ka gutsura bidiyo kamar yadda yake a CapCut. Wannan speed ɗin ma akwai shi a CapCut. Wannan volume dai ba sai na faɗa ba, kowa ya san in mutum yana so ya ƙara volume na bidiyo ne ko yana so ya rage, shine zai yi amfani da shi. Kamar dai yadda kuke gani, waɗannan abubuwa ga sunan kacokan dukansu ga sunan. Duk wanda ya saba amfani da CapCut ya san wannan abu, yanda CapCut yake haka yake. Idan ka gama aikinka a cikin shi, za ka zo ka nan wajen sai ka danna shi. In ka danna shi, zai baka zaɓin yanda kake so resolution na bidiyon ka ya fito. In ka ga nan resolution, za ka iya ƙara shi har zuwa 1440, ga nan 1080, ga 720, ga 540. To tunda gwaji muke yi, bari mu gwada shi a 540 mu gani. Shine sai ka zo ka, in ka gwada shi a yanda kake so, sai ka danna export ɗin nan. In ka danna export, ga shi nan zai fara exporting kamar yadda yake a CapCut. Shi ma in ya fara exporting, ba a so mutum ya fita daga wannan page ɗin ya shiga wani waje. Gashi nan yana exporting, ya zo shi 60 wani abu, ya zo 70, ya zo 80, har ya zo 90, har ya zo 100%, wanda Alama yake nuna ya gama, kamar yadda yake fitowa a CapCut. Kun ga a nan ma haka ya fito. Sai ka danna done ɗin nan. Dan ka danna done, shikenan, sai ka zo ka fita. Kamar yadda za bari mu je mu gan shi, shin ya zo da watermark ne ko bai zo da watermark ba? Gashi mun shigo gallery, gashi nan mun shigo gallery, gashi nan mun shigo gallery. Wannan bidiyo shi muka gama exporting yanzu yanzun nan. Gashi nan, bari na yi playing ɗin shi mu gani shin akwai watermark a jikin shi ne ko babu. Gashi nan mun yi
A bidiyon mu na wancan satin, mutane da dama sun yi tambaya kan menene hashtag, sannan